الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna yammacin Litinin 12 ga watan 2 na Turawa na hijira ko kuma miladiya 2024, wanda ya daidai da 2 ga watan Sha'aban na 1445. Wannan dai saƙon godiya ne da kuma addu'a alkhairi ga al'ummar da suka halarci wato walimar saukar Alƙur'ani ta ɗaliban Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami da ke Dutse Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A madadin Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami da kuma kwamitin shirye-shirye na wannan markazi, a madadin malamai na na faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, malamai na na Ƙur'ani da malamai na na fiƙihu da na Larabci da malamai na zaure da na tsangayu da malamai waɗanda suke na makarantu ta tsarin university da tun daga primary har university, duk a madadinsu, a madadin iyalan gida da abokan karatu da abokan maraja'al karatu da muke yi tun daga Zamfara, Abuja da sauran wurare, da masu sauraron karatuttukan da muke gabatarwa, duka a madadinsu muna miƙa godiya ta musamman ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya halicce mu kuma ya shiryar da mu akan tafarkin Alƙur'ani mai girma da sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bisa tafarkin magabata, kuma ya azurta mu da shirye-shirye don a matsayin wasila na cimma wasu manuhohi na da'awa ta musulunci. To muna gode ma Allah da ya bamu wannan dama. Sa'annan a madadin wannan jinsuna da na ambata, muna miƙa godiyanmu mai yawan gaske keɓantacciya zuwa ga ainihin 'yan uwa waɗanda muka gayyata a wannan taro na ƙarfafa gwiwar mahadatan Alƙur'ani na Markazul Muhajirin wal Ansar Islami, mazansu da matansu, wanda muka samu suna walimar sauka. Daga ciki muna godiya kuma muna miƙa godiyarmu a madadin wannan tawaga da na ambata baya ga ainihin mai girma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, wato Kashim Shettima, wanda yake ya wakilto Dr. Aliyu Modibbo, tsohon ministan Abuja kuma babban mai ba shi mataimakin shugaban ƙasa shawara akan manya-manyan ayyuka keɓantattu, da ya halarci wannan taro a madadin shi a mai girma mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima Mustapha. Muna miƙa godiya ga Alhaji Muhammad Abubakar Badaru ko Badaru Abubakar CON, wanda shi ma ya aiko saƙonsa ta hanyar Supreme Council ta Shari'ar Musulunci. Muna miƙa godiya mai yawa zuwa ga ainihin Alhaji Yusuf Magaji Bichi, DSS, DG DSS na ƙasa baki ɗaya, yayin da ya wakilto Alhaji Ado Mu'azu, DG na DSS Na babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna miƙa godiya ƙwarai ga wa'innan bayan Allah. Muna miƙa godiya ga Barista Abdullahi Bukutar, tsohon shugaban aikin haji, hukumar aikin haji, da ya wakilto Alƙali Adamu Askira. Muna miƙa godiyanmu zuwa ga waɗannan bayan Allah. Sannan muna miƙa godiya ga Malam Nafi'u Baba Ahmad, Sakatare Janar a madadin Supreme Council, wanda shi ma mun samu saƙonsa daga ainihin Malam Jamilu Ma'azu Haidara. Muna miƙa godiya akan Alhaji Jalalu Ahmad Arabi, shugaban hukumar alhazai ta ƙasa na yanzu, kuma ya aiko Sheikh Usman Nuraini Muhammad ya wakilce shi. Muna miƙa godiya ga Sheikh Jalalu Jamilu Mu'azu Haidara, wanda bai samu zuwa ba saboda rashin lafiyar mahaifiyarsa. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara mata lafiya mai albarka. Muna godiya gare shi sosai akan hidimar da ya yi da wayoyi da sauransu, kusan ma mafi yau gayyata shi ya yi, wanda muka sanya ma suna, muka ba shi sarauta a makarantar sarkin yaƙin Markazul Muhajirina wal Ansari al-Islami. Sannan muna godiya ƙwarai ga Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, tsohon gwamnan mu na jihar Zamfara, dattijon arziki. Muna godiya ga mai girma mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi. Sannan muna godiya ga mai girma Sanata Shehu Buba, wanda shi ma ya aiko saƙonsa na fatan alkhairi da sauransu ta hannun Malam Jamilu Ma'azu. Muna miƙa godiya ga Dr. Aliyu Modibbo, wanda shi ne ya wakilci ainihin mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashi Shafi'u Mustapha GCON. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi duk da muka ambata ɗin nan gaba ɗaya. Muna miƙa godiyarmu ga wato mai girma Ambasada Alhaji Garba Gajan Muhammad Gusau, wanda shi da kansa ya zo a wannan ainihin ya ba da gudunmuwarsa don ganin cewa wannan markazi an gina shi. Muna miƙa godiya ga babban malaminmu, waliyin Allah, Dr. Tajuddin Muhammad Bello Adegun, ciyaman na limaman Abuja baki ɗaya, da ya zo da kansa, ko lahiya bai da ita, amma ya riga kowa, ni ma ya riga ni. Allahu akbar. Muna miƙa godiya ga Muhammad Awal Mai Gaskiya, shugaban malamai, Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, shugaban malaman Abuja JIBWIS Nigeria. Muna miƙa godiya ga Alhaji Umar Ismail, daraktan 'yan agaji na JIBWIS na Abuja. Muna miƙa godiya ga Dr. Captain Aliyu Garba, Barden Buhari, Barden Musulunci. Muna miƙa godiya ga Supreme Council for Sharia in Nigeria gaba ɗayanta da suka naɗo tawaga sukutum da guda tun daga Kaduna ta Kanat har Markazul Muhajirin wal Ansaril Islami, tare da tawagar ainihin ko jagorancin tawagar Injiniya Abdulrahman. Muna miƙa godiya a gare su. Muna miƙa godiya ga wasu hajiyoyi da suka baro aikansu da ɗakunansu suka zo: Hajiya Khadija Hassan, Hajiya Wafiya Mustapha, ita ta yi tafiya amma dai ita ma ta aiko da alheri da saƙon alkhairi. Hajiya Fatima Buba Galadima, Hajiya Fanna kenan, Hajiya Fanna Buba Galadima, da Hajiya Hafsa Zubairu, Mama Rahima, da Hajiya Fatima Laminu, da Hajiya Hajju Wakili, Da Hajiya Sabira Abubakar, da Hajiya Sadiya Shema, da kuma Amina, Hajiya Amina Abakura. Duka muna godiya, muna miƙa godiya gare su. Muna miƙa godiyarmu ga ainihin manya-manyan sarakuna. Sarkin mai martaba Sarkin Buhari bai samu zowa ba, amma ya turo wakili wanda Barden Bari ya wakilce shi, sannan hakimin Dutse ya wakilce Barden Bari da su baki ɗaya, da kuma ainihin mai daraja, mai girma, mai martaba Sarkin Jiwa ya wakilto ainihin wani hakimi ya zo. Sannan muna miƙa godiya ga shi mai masaukin baƙi, mai martaba Alhaji Abubakar Bako, hakimin Dutsen Alhaji. Muna miƙa godiya ga Hajiya Khadija Junaidu 'Yan Tumaki, garkuwar Markazul Muhajirina wal Ansar al-Islami. Sannan muna ƙara keɓance godiya duka a cikin wannan godiyoyin ga babban mallami Fadilatu Dr. Sheikh Bashir Ali Umar OON, wanda shi ne mataimakin shugaban Supreme Council ta Shari'ar Musulunci a Najeriya. Wa'innan bayan Allah mun ambace su ne saboda sun tako da kansu sun zo, ko kuma sun aiko an zo, ko sun kira waya sun ba da uzuri. Muna sake godiya ga duk waɗanda muka gayyata wanda an riga an ji sunansu a gidan rediyo amma ba su samu zowa ba, ba mu kuma samu wani sako a gare su ba, kuma mun ba su uzuri, su ba muna musu godiya. Wa'annan bayan Allah da muka ambata, a madadin mahaddatan Alƙur'ani, masoya Alƙur'ani na ƙasa baki ɗaya, masu ilimin ƙira'o'i, masu ƙaunar sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da almajirai na wannan markazi, da abokan karatu, abokan maraja'a da malamai wanda muka ambata a madadinsu, muna yin addu'a ta musamman ga wa'innan bayan Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako da alkhairi duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su lafiya mai amfani duniya da lahira. Wa'innan bayan Allah da suka kifo ƙafa suka zo ko suka aiko, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wakilce su akan lamuransu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya albarkaci zuriyarsu duniya da lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirye da su akan tafarki mu da su, tafarki na as-sirat al-mustaqim, ya shirye da mu da su akan tafarkin tsira duniya da lahira. Allah ya albarkaci zuriyarsu, ya albarkaci muƙaminsu, ya albarkaci dukiyoyinsu, ya albarkaci rayuwarsu, ya albarkaci gangan jikinsu, ya albarkaci komi nasu, ya sanya su zama makusanta a gare shi da mu, ya saka su bin abin da yake so shi Allah, ya saka su bin abin da ya yarda da shi shi Allah, ya nisanta da su da duk wani abin da zai sa ya yi hushi da su, ya buɗe musu ƙohohin tuba manya-manya, ya buɗe musu ƙohohin karɓar addu'a. Allah Tabaraka Ta'ala ya sa su gama lahiya duniya da lahira. Muna roƙon ‘yan uwa ku ce amin, domin waɗannan bayan Allah sun girmama wannan markazi na musulunci, kuma sun girmama Alƙur'ani, kuma sun girmama ainihin mahaddatan Alƙur'ani. Mahaddatan Alƙur'ani suna buƙata a girmama su a wannan ƙasa kamar yadda ake girmama 'yan ƙwallo. Sai dai idan muka ce haka, mun rage ma Alƙur'ani daraja. A ce a girmama mahaddatan Ƙur'ani, a girmama gurin da ake hadda Ƙur'ani kamar yadda ake girmama 'yan ƙwallo, to kamar mun rage ma Alƙur'ani daraja ne. Sai dai mu ce muna fatar a girmama Alƙur'ani girmamawa da babu wani abu a duniya da za a girmamawa irinsa. To wa'innan bayan Allah, alhamdulillah, sun girmama mu, sun girmama mahaddatan Alƙur'ani, sun girmama malaman ƙira'o'i, sun girmama malaman tsangaya, sun girmama malaman islamiyya. Sun zo su da mabiyansu da ainihin tawagarsu Muna roƙon Allah ya masa kyakkyawan alkhairi. Bushara, bushara, ya kuma mahaddata Alƙur'ani na Najeriya. Alhamdulillahi, markazinku na Almuhajiruna wal Ansar al-Islami an fara gina shi tun yau ranar Litinin. Jiya aka yi ainihin aka yi walima, kuma alhamdulillah yan uwa sun ba da gwargwadon abin da ya sawaka, kuma za mu fara koda da 100,000 ne, kuma in Allah ya da mun fara, kuma za mu sa account number ga dukkan wanda yake da niyyar ya taimaka, yake da halin taimakawa, ko kuma yake da wani zai taimaka, wato a shiga cikin wannan ribibin sadaqatun jariyatun, a yi ƙoƙari. Insha Allah ta'ala daga yau mun fara ginin Markazu Almuhajiri na wal Ansar al-Islami da ke nan Dutsen Alhaji. Kuma a wannan markazi, kar ku manta, mun shekara 15 muna neman approve, damar a bamu gini. Allah tabaraka ta'ala ya zo ya bamu approve bana. Yanzu da bamu approve din, shi ma ya doshi shekara 7 ko 8 ba mu fara ginin ba, amma yau an fara da yarda Allah tabaraka ta'ala. Wannan bishara ce ga mahadatan Alkur'ani a Abuja da tarayyar Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Markazin ku na Alkur'ani na sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan ɗabbaka sunnan manzon Allah yadda take gwargwadon hali, yau an fara ginin shi da yarda Allah. Za a yi hawa, za a yi ainihin ground floor, za a yi hawa na ɗaya, za a yi hawa na biyu, kuma za a zuba azuzuwa na tilawar littafin Allah mai girma a kan kira'o'insa da fassararsa da fassarar hadisan Annabi Muhammadu, duk abin da ya shafi addinin Musulunci da kuma abin da ya shafi rayuwa. Wannan markazi namu, kamar yadda shi na Alƙur'ani ne, to shi Ƙur'ani yayi afro na kowane irin ilimi, domin mu ummatu iqra ne, al'umma ce ta ayi karatu. Alhamdulillahi, muna nursery and primary school. Muna ganin da yarda Allah sai mun kai ga wannan markazin sai ya kai ga yana da jami'o'i a ƙarƙashinsa, ba wai jami'a guda ba. A yanzu haka alhamdulillah ƙarƙashinsa akwai masallacin Juma'a, akwai library, akwai makarantar primary da nursery, akwai tahfizul Qur'ani wajen kala biyu, akwai na matan aure, akwai ainihin abubuwa da yawa waɗanda ba buƙata a faɗa su. Abin da muke nema gare ku al'umma, taimakon ku na addu'a ta ikhlasi da kuma taimakon ku na abin da ya shahi ginin wannan wuri domin a gina shi a ci gaba da karanta da al'umma. Allah ya muna albarka, ya haɗa mu aljanna firdausi, ya sanya mu cikin ahlul Qur'ani fid dunya wal akhirah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.